Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu aran numfashi muka dawo ga wannan darasi namu mai albarka wanda yake da take wato fa'ida faragta fansab. A halkanmu ta farko mun yi bayani akan yadda Allah maɗaukin sarki ya mana bayani akan rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratul Duha, da yadda ya jero mana dalilan da ya jawo har Allah maɗaukin sarki ya kawo ga wannan sura ta suratul Sharh, wato inda Allah maɗaukin sarki yake cewa alam nashrah laka sadarak. Wannan buɗe ƙirji da Allah maɗaukin sarki ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yau muke so mu yi magana akan shi, mu ɗan faɗaɗa mu ga shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya buɗe ƙirjin shi. Na farko ya sauka masa da Alƙur'ani a cikin shekaru 23. Sa'an nan ya bashi hikima, wato ita ce sunnarsa tashi da Allah ya bashi. Sa'an nan kuma Allah maɗaukin sarki ya bashi ikon wato koyar da al'ummansa da shauransu. To sai Allah ya ce wa wada'ana anka wizrak. A nan sai Allah ya ce sai muka sauƙaƙa maka nauye-nauyen waɗannan abubuwa. Alƙur'ani kan shi, kar ku manta, nauyin shi ya fi ƙarfin kowane irin abu. Allah maɗaukin sarki yana cewa lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Subhanallah, da alƙur'ani an saukar da shi ne akan dutse, da kaga yadda alƙur'ani zai yi daga-daga, da yadda zai yi raga-raga, da yadda zai zama ƙasƙantar da kanshi saboda nauyin da yake da shi. Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ya san shi. Amma sai aka saukar a ƙalbi bashar, a zuciyar ɗan adam. Ku duba yadda zuciyar ɗan adam take in zaka haɗa ta da girman dutse, yaya zuciya take. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya sauƙaƙe mishi wannan nauyin na Alƙur'ani ɗin. Nauyin annabta. Annabta abu ne wanda yake mutum baya iya kaiwa gare shi. Duk wayanka, duk ibadanka, duk tsoron Allahnka, ba za ka yi kace to yanzu na kai na je matsayina ya tafi har na kai ga annabi ba. Annabta Allah ne maɗaukin sarki kawai yake zaɓen wane ne zai bashi. Annabta za a kawo maka wahayi cikin abin da kai kake so da abin da baka so, da abin da kake gani ma hankali ba zai ɗauka ba, da abin da mutane ma ba su yarda da shi ba, amma Allah maɗaukin sarki zai kawo. Amma saboda ya sauƙaƙa wa shi annabi wannan abin, sai ka ga cewa annabin ya ɗauki wannan nauyi. Nauyi na sunnarsa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma kutankwacin kamar Alƙur'ani ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Qur'ani yana da nauyi, haka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haka Allah duk ya sauƙaƙa wa wada'ana anka wizrak. To ya kai ɗan uwa musulmi, idan Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nauyin Alƙur'ani, nauyin annabta, nauyin hikima da Allah ya bashi, nauyin koyar da al'umma, to kai ma haka idan ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka Allah zai sauƙaƙe maka nauyin dukkan ibadunan da ake ambatawa. Ibada tana da wahala. Ka dubi sallah, za ka yi sallah sau 5 a yini. Sallan nan mafi wahalanta sallar asubahi. Ana sanyi, ana zafi, za ka tashi kai alwala, za ka fito cikin duhun dare, za ka je masallaci a matsayinka na namiji, za ki tashi cikin dare, za ki yi alwala da ruwan sanyi, za ki yi sallah a cikin ɗakinki a matsayinki na mace. A yayin da ake cewa as-salatu, wani kuma a lokacin mayafi yake ɗauka yake da rufe jikin shi zai ci gaba da bacci.
Kai kuma ka tashi kai wannan sallah, kika tashi kai wannan sallah. Azahar ana cikin shigulgula, ana cikin harkar duniya, ana cikin neman abin duniya, kowa ya shagaltu da abin da zai samu, sai kuma mutum ya yanke ya tashi ya sallah. Haka la'asar, magariba an dawo an gaji, amma duk da haka mutum maimakon ya huta zai zo ya gabatar da wannan sallah. Haka kuma isha, mutum yana so ya shiga ɗaki ya huta, haka nan za a kira sallar isha ya je. To yadda Allah ya sauƙaƙe wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nauyin annabta ɗin nan, haka kai ma mumini Allah zai sauƙaƙe maka nauyin waɗannan ibadu da za ka yi. Don haka za ka ga cewa mai ibada yana yin ibada shi ba tare da ya samu tsangwama ba. Wanda baya cikin wannan addinin sai ya dinga ganin wahala ne. Mun ɗauki azumi, a ce mutum ba zai ci abinci ba daga ɓullowan alfijir zuwa faɗuwar rana, ya dangana da yanayin da muka samu kanmu a kai. In muka samu kanmu a lokacin da yake akwai lokacin sanyi, sai ka samu cewa daren yana da tsayi, rana kuma tana da guntuwa. To mutum ya tashi ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, wannan su ne na zahiri. Gaɓoɓinsa zai kiyaye, idandunansa ba zai ga haramun da su ba, kunnuwansa ba zai ji haramun da su ba, harshensa ba zai fafaɗi haramun ba, hannunsa ba zai kama haramun ba, ƙafarsa ba ta je wajen haramun ba, tun daga fullowan alfijir har zuwa faɗuwar rana. Wannan al'amari ne mai girma a yayin da wanda shi Allah bai sa mishi imani da musulunci a zuciyar shi ba, gani yake ai duniya za ta tashi, kiyama ta zo kenan idan ya yi irin wannan. To kai mumini sai Allah ya sauƙaƙe maka wannan. Wa wada'ana anka wizrak. Dukiya tana da daɗi, kowa yana ƙaunanta, sai kaga Allah ya sauƙaƙe maka, sai kaga cire ta ka miƙa ba wani abu ba ne, ka miƙa ta don ciyar da ciyarwa saboda Allah, saboda kai ka san menene Allah maɗaukin sarki ya tanada maka wanda yake ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi. Ka san me za ka samu a wajen Allah. Don haka ka riga ka sani cewa Allah ya tanada maka abin da ya fi wannan. Don haka sai Allah ya sauƙaƙa maka, sai ka cire kana bayarwa. Ziyara na marasa lafiya ne, na 'yan uwanka ne, danginka ne, duka sai Allah ya sauƙaƙa maka. Wa wada'ana anka wizrak. So idan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wannan, kai kuma walakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ka sa zuciyarka cewa to za ka yi wa'annan abubuwan, za ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai ma sai Allah maɗaukin sarki ya taimaka maka, shi ma ya baka abin da ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka san cewa darajar ka ba daidai take da ta Annabi ba, amma saboda hikima ta Allah maɗaukin sarki ya yi aljanna ɗabaƙa ɗabaƙa, sannan sai ya kawo cewa ga wasu sifofi nan idan mutum ya aikata su to zai haɗa su da annabawa da manzanni, zai haɗa su da salihan bayi, zai haɗa su da shahidai, zai haɗa su, zai haɗa su, zai haɗa su. Wannan shine abin da ake da buƙata, wato mumini ya sa a cikin ransa domin ya ga cewa ya amfana a duniya, ya amfana a lahira. Kenan idan mutum ya gaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangarori dama, to Allah zai gadar mishi abubuwan da ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangarori da dama. Ko da abun bai kai darajan na Annabi ba, wanda ba zai kai ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne tilo da Allah maɗaukin sarki ya fifita shi, ba wani mutum ko halitta da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja. Amma ana buƙatar mutum ya yi iya ƙoƙarin shi ya nanike wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Da haka sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su koyar da kai yadda za ka tafi da rayuwarka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu yadda. Bayan haka sai Allah maɗaukin sarki yake ce allazi an qadda zaharaka, wato shi ainihin wannan ibada da Allah ya ɗora ai nauyi ne, nauyi ne kamar mutum ya ɗauki dutse ne a bayansa. To amma da shike Allah maɗaukin sarki shi ya san komai, Ya san abin da ya halitta, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ya sa mana ibadu sun yawa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya mana sauƙi irin na addinin musulunci. Yake cewa wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da na muku umarni da shi ku aikata shi gwargwadon ikonku. A can Alƙur'ani mai girma sai ya gaya mana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah maɗaukin sarki yana nufin ku ne da sauƙi. Saboda haka ka samu cewa duk addinin da za mu yi babu inda wahala take ciki. Duk inda wahala ta zo sai aka kawo mana sauƙi a cikin shi. Ɗauki sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda ku gani ina yi. Ɗauki aikin haji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khuzu anni manasikakum. Wayannan duka ibada ce. To amma sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a tsaye ne. To sai ka zo baka da lafiya, ya za ka yi sallah? Dole sai ka yi ta a tsaye? Ba za ka yi ta a tsaye ba. Za ka iya yin ta a jingine, za ka iya yin ta a zaune kamar yadda nake, za ka iya yin ta a kwance, kai za ka iya yi a duk yadda ka samu halin kanka, a gadon asibiti ne, a ina ne, haka za ka yi wannan sallah. Don Allah, wannan ba sauƙi ba ne? Zakka rukuni ce daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci guda biyar da muke da su. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wal Hajj baitullah liman istata ilayhi sabila. Zakkan nan tana cikin rukuni, amma dukkanmu ne muke cire zakka. Musulunci sai ya sauƙaƙa ta, sai ya kawo yadda in baka da shi ba za ka bayar ba. Aikin haji rukuni ne shi ma daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, amma dukanmu ne muke muka aikin haji. Saboda haka idan baka shi da shi ba za ka yi ba. Limanistata ilaihi sabila. To wannan shine sauƙi da addinin musulunci ya zo mana da shi ta kowane irin ɓangare. Kenan babu zaman da za ka yi ka ce ba za ka iya wata ibada ba. Don haka a nan muna da ƙoƙarin, za mu iya ƙoƙari mu ga cewa yaya za mu yi idan muka yi ibada, wannan ibada muka gama ta, kar mu yi asaranta mu sake ɗora wata ibada a kai. Ya zama mun ci gaba da harkokin ibadanmu a duk inda muke, mu zama ibada muke yi. Kash, muna cikin bayani lokaci ya fara hararanmu. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, musulmi, idan ka samu kanka a cikin wannan da'ira ta musulunci, yi ƙoƙari ka sake tsuke ta, ka shiga da'iran muminanci, ka zama kuma mumini. So in Allah maɗaukin sarki ya sa ka zama haka, to babu shakka za ka ci rabonka na duniya da kuma lahira ba tare da ka samu matsala ba. A nan nake cewa a ƙarshen halkan mu ta biyu za mu dasa aya, sai kuma Allah maɗaukin sarki ya kai mu halka ta uku, sannan za ku ji wani darasin da za mu ɗora a kan fa'iza faragta fansab. In Allah ya yarda, a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ƙwarai da gaske, sai mun sadu.